Ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
To dai idan ka ɗauki miliyan 2 ka sai min mota, har wani abin alfahari ne? Ni fa ɗanka ne naka guda ɗaya. Ni kaina na kai lokacin da zan iya ɗaukar motar miliyan 2 in kyauta da ita. Ballanta na kai.
A matsayinka nawa wanda yake sana'a yi ko mai aikin yi? Kaga ka daina shata duniya da faɗi wallahi. Ba baki nake maka ba, wallahi wata rana sai ka tuna wannan magana da nake gama. Kowa ya tsaya a matsayinsa.
Ni kaɗai ne faɗanka daɗi. Idan ban ci kuɗinka na ci dukiyarka ba, na hau motoci manyan manya a gari, ga yayan masu kuɗi dan suna hawa manyan motoci miliyan 12 miliyan kawai, ni sai a ɗauko wannan kawai a kawo mu garwa kawai.
Amma su suke taimaka wa iyayensu ko? Kai da mai ka taɓa taimaka mu? Ka taɓa kuskura da rana ɗaya ka ce za ka bi ni ofis ka ga abin da nake yi? Ba baki nake maka ba, wallahi wata rana sai ka tuna wannan magana da nake gama.
Makaranta duniya, makaranta duniya, makaranta duniya, oh. Makaranta duniya, makaranta duniya, makaranta duniya, makaranta duniya, makaranta duniya, oh. Makaranta duniya, makaranta duniya, duniya, makaranta duniya, oh duniya, makaranta duniya, duniya, makaranta duniya, oh duniya, makaranta duniya,
Yaya ka kammala kuwa? Ranka dai an gama aiki.
duniya, makaranta duniya, oh duniya, makaranta duniya,
Amma wancan taya na tana kuwa. A ina ga ko faci ne. Na ga ma ai in dai ka wanke mota
duniya, makaranta duniya, oh duniya.
ba wani abu da hankali ba. A ba matsala.
To na gode. Yau. Biba zu. Biba zu. Ba ki gane ni ba ne?
Ni fa kaga malam bana son shishigi da iya yi. Haka kawai daga ganin mutum zaka kama bina kana wani bibazu?
Baby, ba niki nan ɗinki ba ne Biba zu?
A da ba?
Madam, mun yi magana da Laiza, mun ce 200,000 ne zai saka.
200,000.
Please, da, it's an urgent. Ka san matsala ta.
Soke. Ba ta dala 1,500.
Guys, Allah ya kargiwa.
Eh? Mu daddali na
Mu tattake ta.
Rayuwa kenan. Ka gaba da ita da Allah, gaba da su mu ci gaba da aikin mu da Allah.
Ana wulaƙanta mai gidanmu kuma ya rabu da su ba shi ya jawo ba.
San halin mutum ba. Shi ba abin duniya ɗan ra'ayi ne, in ji mai yar gangar Hausa. Kowa da abin da yake so a zuciya ta.
Haka ne, Malam Muhammad.
Wani zaman lafiya yake so, wani neman faɗa shi ke kullum.
Makaranta duniya, duniya, makaranta duniya, oh duniya.
Shi ke yana cikin mutum yanzu na haba. Eh, ga nan, ga nan.
Haka mutumin ne ya baje kasa nan.
Mana! Mana!
Babu shakka waɗannan kuɗi ne masu yawa wanda za su yi mana amfani idan na riƙe su suka zama nawa. Na san za su kai miliyan 10. Za su ishe ni in sayi mota, in gina gida, har in buɗe shago in kama sana'a. To amma idan ban kai wannan mutumin kuɗinsa ba da ya mance da su ba, yaya rayuwarsa za ta kasance? Ban san tsananin wahalan da uba da ya sha ya samu waɗannan shakka waɗannan kuɗi ne masu yawa. Ba zan iya riƙe kuɗin nan ba idan na riƙe su.
Wanda za su yi
Yin haka ba ƙaramin zalunci ba ne. Na san za su kai miliyan har gidansa in kai masa, za su ishe ni in sayi mota tun da sassafe, in gina gida, har in buɗe shago in kama wata rana zan mallaki.
Zan je inda
To amma idan ban kai wannan mutum kuɗinsa ba da ya mance ba, yaya rayuwarsa za ta kasance?
suka tara ba na sata
Ban san tsananin wahalan da uba da ya sha ya samu waɗannan kuɗin ba. Kai, Ƙaramin zalunci ba ne. Zan je har gidansa in kai masa kuɗinsa gobe tun da sassafe. Inda rabo, ni ma wata rana zan mallaki kuɗin da gumina suka tara min, ba na sata ba.
Sannu
Da Allah, nan ne gidan Alhaji Buhari?
Eh, nan.
Ok, to shi nake nema.
Ka gaya masa kafin ka zo?
Ban gaya masa ba.
To wa za a ce mishi?
Ki ce masa wanda ya sai kati a wurinsa jiya, wani mai sai da recharge card a cikin gari.
Okay. To ɗan shigo ciki, bari a gaya mishi.
To na gode. Da Allah, in tambaye ki mana. Ba ke ce Nana ba?
Nana? Ina ji kama ne kawai.
Ikon Allah. Na lafiya ne. Kana lafiya? Lafiya kalau. To. Sai. To ai dama ko da yarinya ta zo ta faɗa min ta ce wanda na sai kati jiya da daddare a gurinsa yana nema na, to hankali na sai ya kai ga jakar da na manta a wurin.
Gaskiya ne Alhaji. Ga kuɗinka nan, za ka iya dubawa ka gani ko sun cika.
La to babban da abinka. Mutumin da ya tsinci kuɗi kamar wannan ya dawo da su a wannan zamanin, ai ba sai an bincika ba. Dawowar ma da kai da su. Wallahi ba da tantama, na tabbatar inda ka taɓa wani abu ba za ka dawo da su ba. Allah ya saka maka da alkhairi.
To shi ke.
A dakata, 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 dakata. Kai ma ai akwai wani tanadi da aka yi maka tunda na san da wannan 100,000 ce. Kai ba sai ka abin. Sai ka Yawwa.
Alhaji, na gode. Allah ya saka da Allah ya saka da
Amin. Amin, amin. Amin, amin. Ka ɗan yi karatu ko dai haka ake ba samu an yi karatun ba?
Eh, na yi karatu Alhaji.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Me ka karanta?
Accounting na karanta, amma gaskiya iya diploma kawai na tsaya.
To, diploma, diploma. To, shikenan, ba komai. Ka same ni a ofis ɗina ranar Litinin.
To.
In ya so sai mu ga abin da za a yi.
To Alhaji, na gode.
Eh.
Allah ya saka da
Amin, amin, ai nake da godiya. Nake da godiya. Ɗauki wannan jaka ci gaban da ciki. A'a, iko sai Allah.
Wani ya san abin nihi, wani bai san abin nihi ba.
Na ga takardu sun yi kyau. Ina ga bari sai in tura ka account department.
Sai ka fara aiki mu ga kuma abin da Allah zai yi. Sai a haɗa ka da tura mu kai mu je a kai ka ofis ɗinsu sai mu gani.
Na gode Alhaji. Allah ya saka da alkhairi. Babu abin da zan ce maka sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi. Saboda wahalar da nake ciki ka fito da ni daga cikin ta Alhaji. Allah kaɗai ya san irin yawan ladan da za ka samu. Dan Alhaji abin da zan ci kullum sai na fita nake samun sa. Dan haka Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode.
To gaskiya ne, amma wato Adamu kai ma kar ka manta. Gaskiyarka ta jawo maka wannan mataki da za ka ta fara takawa daga yau. Alal haƙiƙa babu wanda zai gano da irinka sannan ya so kuma a ce sun rabu da shi nan take. Ni abin da kai mun ba zan manta ba. Ba a samun irin ku a wannan zamani.
Gaskiya ne.
Wannan mukamin da na baka, burina a ce ɗana na ciki na shi na ɗauka na ɗora a wannan mataki. Ba don komai ba, don ya ga irin yadda nake tafiyar da al'amura, saboda burin duk wani mahaluki ya samu ɗa namiji da zai gaje shi. Amma ni ban da wannan, ‘yata mace ce. Saboda haka ka damu. Mu fara daga nan mu ga abin da zai yi, Allah zai yi. Za mu je a nuna maka da suke kafin kuma daga baya akwai buƙatar za mu zauna da sauran ainihin departmental heads, mu zauna a yi ainihin saba da juna, a ga juna da dai sauransu.
To Alhaji.
Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya karɓi.
Amin.
Baba, na gaji da nemo mutane in ɗaura su a kan dukiyata. Da haka na yanke shawara zan baka manajin darakta a babban kamfani na yin takalma. Kaga sai ka kula da dukiyar. Ni ƙarfi na ƙarewa yake. Ina son huta. Kai kuma sai ka kula da dukkan harkokina na kamfani. Ka ci gaba.
Gaskiya daɗi, ni ba zan iya riƙe wani mukami ba. Irin wannan gwagwarmaya ai sai ku da kuka saba. Gaskiya ba zan iya ba.
Amma kana lokacin shashanci kuma kana lokacin zuwa yawace yawacin ka. Look, babana, wannan lallashin ka da nake so nake ka zama mutum. Ka tsaya da ƙafafuwanka, ka dogara da kanka. Amma idan ka tsaya kana biya ta duniya tana busa ma iska a kunne, to wallahi ba wani abu ba ne. Za ka yi nadama daga ƙarshe. Wannan duniyar ta karkama hannun agogo ne. In ta wuce ta wuce kenan, ba ta dawo baya. Idan baka mai da hankali ka yi amfani da wannan kuruciya ta ka kai wani abu, lokaci ya ƙure maka, wallahi za ka yi nadama. Ina mamaki ba.
Dadi, ba fa zai yi wa ce ina matsayin ɗanka ƙwalli ɗaya a duniya kuma ya kasance ina shan wahala ba. Allah ya hore maka komai daɗi. Muna da mutanen da za a ɗauko su a rayuwa su riƙe mana komai a kamfanin nan. Har duniya ta naɗe ba za mu yi talauci ba. Kawai sai in je ina shan wahala, ni ba zan iya ba.
Kaga ganin wannan dukiya bai sa ka miƙe ƙafafuwanka kana abin da ka ga dama. Wallahi ko guda ya zo guje ka idan dukiyar na suka ƙare. Masu bin ka za su bi. Zaman ka mutumin nagari ni ba zai amfane ni ba, kanka zai amfana. Zaman ka mutum na ƙwarai wanda ya tara abin dukiya ni ba zai amfane da komai ba, kai zai ma. Ni tawa ta riga ta ƙare, kawai abin da ya rage mun cika da imani.
Dadi, ni fa ba zan iya wani aiki ba. Ba zan iya wannan wahalar ba wallahi. Gaskiya ne, wani kawai.
Makaranta duniya, makaranta duniya, makaranta.
Assalamu alaikum.
Masu ya ce kana buƙatar gani. Bismillah, ina son magana da kai ne. Sani, kai ne marketing manager a wannan kamfani. Idan baka manta ba, tun lokacin da na fara aiki a wannan kamfanin, na tara ku da ni da ku. Na yi muku alƙawarin cewa zan yi ƙoƙari in ga na haɗa kawunanmu domin mu tallafa wannan kamfanin ta samu ci gaba, kamar yadda muka ɗauki amana tun farko. Abin mamaki a nan shine na yi bincike a ƙarƙashin ofishinka, na gano wasu maƙudan kuɗi da suka ɓata har kimanin naira miliyan 15. To, abin da ya sa na kira ka shine ba na so in buɗe wannan maganar kowa ya ji. Kaga idan ne haka kamar na yi maka taunan siriri ne. Da haka daga ni sai kai muka san wannan magana. Idan ka san inda waɗannan kuɗaɗen suka shiga, to ina so ka gaggauta dawo da waɗannan kuɗaɗe muhallinsu, ma'ana wannan kamfani kenan.
Shikenan. Za a dawo su Allah ya yarda.
To dama ina ka saka kuɗin?
Na ba wani ɗan kwangila bashi ne. Zan tuntuɓe shi insha Allah za a dawo da su.
To, sami da kai ƙoƙari, saboda ka ga waɗannan kuɗin ba nawa ba ne, ba naka ba ne, ba namu ba ne. Akwai mai mallakin su. Kuma mun ɗauki amana ne. Mun yi alƙawarin cewa kuma za mu riƙe wannan amana. Don haka ka yi ƙoƙari don Allah ka dawo da waɗannan kuɗin. Amma kamar yaushe kake tsammanin za mu jira wannan kuɗin su dawo?
Cikin satin nan zan tuntuɓe shi Allah ya yarda za a dawo da su.
To Allah ya taimaka, za ka iya tafiya. A'a, ba haka ba ne tsammani. Gaskiya ka yi latti. Saboda ina tunanin tanka wajen 15 aka shigo da su, kuma an raba su a gidan mai ne guda biyar. Ban sani ba ko na wajen Alhaji Sunusi sun gama zubawa a cikin bank ɗinsu, ban sani ba. Amma bari in duba ko akwai ragowar da ya kamata su taho, ban san ko guda nawa ba ne dan Alhaji bai gaya muku guda nawa ba ne. Eh to ba dama ko ɗaya bari in duba in gani. Ko ɗayan ai sai a duba maka tunda kai ma kana sayarwa da yawa. To na gode. Ok, to na gode.
Ina aiki.
Yawwa. San da zuwa Jamila. Bismillah zana. Eh dai, lafiya na ganki a wannan lokaci?
Na je na samu Abba ne. Na gaya mishi akwai bikin ƙawata da za a yi. Sai ce yanzu ya iske ka ka bani ko nawa nake so.
Ok. To nawa ke buƙata?
Miliyan 1 ne.
Miliyan 1 kuma Jamila? Ina ce cewa kika yi bikin ƙawarki za a yi.
Eh, bikin ƙawarmu ce za a yi.
To idan ban da abinki Jamila, saboda za a yi bikin ƙawarki kawai sai a ɗauki naira miliyan 1 a baki. Ina laifin ki ce a baki 50,000, idan ya yi yawa kuma a baki 100,000.
Dakata Azan, dakata! Ba na son maganar banza. Don na ce ka bani miliyan 1, ina ruwanka? Ko miliyan na ce nawa na ce ka bani? Dukiyanka ne ko na mahaifina? Wannan ai cin mutunci ne da wulaƙanci.
Kin gama bambam?
Eh, na gama.
To ba za a baki naira miliyan 1 ba. 50,000 zan baki. Kawai dan zaki je bikin ƙawarki sai ki ce wai sai an baki miliyan 1? An gaya miki a banza ake aikin a tara kuɗin? To ba zan baki naira miliyan 1 ba. 50,000 zan baki ko kina so ko ba kya so, in ba kya so kuma ki je ki tafi.
Ni kuma ba na so, ba zan karɓi 100,000 ba in dai ba za ka bani miliyan 1 ɗin ba shikenan. Wannan aikin mutunci ne da wulaƙanci. Dukiyar mahaifinka ce ko na da za ka zo kana gindaya mu wa'insu sharuɗa ni da dukiyar mahaifina. Daman tsiyar talaka kenan. An jawo shi cikin inuwa, shi kuma yana ƙoƙarin tura wani cikin rana. Ni da dukiyar mahaifina ana so a dinga yi min wa'insu sharuɗa a kan shi.
An gaya mun kaje.
Can na kai ni ba gidan marayu na kai kuɗi. Zan yi da shi.
Za ka gaya mun ina ka kai mun kuɗi na?
Alhaji, dan Allah, dan Allah, dan Allah.
Ai da ka zo. Zan dawo kan ki.
Umma, Zan faɗa, zan faɗa.
Ina ka kai dukiyata? Gaya mun da kake mun
Abokina ne dama yake birthday party. Shi ne aka yi amfani da kuɗin wajen kama wa baki wurin da za su kwana.
Birthday party miliyan 1 har uku. Ina magana kina wajen Allah bari. Motar miliyan 15 ka sai miliyan 3 ka cinye shi a wajen birthday party. Baba, so kake ka kashe ni? Baba, so kake ka kashe ni?
Baba, ya haƙuri.
Inna lillahi. Baba. Baba. Kin kashe ni sai ka mutu. In na mutu shi kenan. Kai, wallahi.
Alhaji, wallahi.
Je ka nemi wata ko a ina take, kamar yadda na gaya maka, na ɗauke kamar ɗana, kuma ni ɗin ni zan tsaya in wuce maka gaba in tabbatar da an yi auren nan.
Haka ne Alhaji. Gaskiya da ni a waje na Alhaji ba ni da wani zaɓi akan duk wani abu da ya fito daga wajenka. Kuma ina tunanin ba sai ka tuntuɓe ni ba akan dukkanin abin da kake so ka zartar a kaina. A karo na biyu na karɓi wannan alkhairin da ka tunkaro ni da shi hannu biyu. Allah ya saka maka da alkhairi.
To alhamdulillah, ni ma ina godiya da irin wannan biyayya da kake mu, kuma ina ga ba ɓata lokaci za mu tsaya muna yi ba. Sai ka magana da iyayenka su zo mu zauna da su, magana kuma ta zama ta.
Magana ta gaskiya Alhaji, kamar yadda na faɗa maka a baya cewa ni maraya ne. Gaskiya ne, ni maraya ne. Allah ya yi wa iyayena rasuwa ga baki ɗayansu, kuma ba 'yan ƙasar nan ba ne, mutanen Ghana ne, wato sana'a ya kawo su cikin wannan ƙasa, har kuma Allah ya ba su wato zuri'a suka same ni, amma kuma ni ban san wasu 'yan uwana a wannan ƙasar ba. Duka 'yan uwana 'yan can ne, kuma har suka koma ga Allah ba su haɗa ni da 'yan uwana ba. Don haka a wannan zaman da nake ni kaɗai ne, ba ni da kowa. Gaskiyar magana kenan.
To shi kenan, ka damu. Kar ka damu. Ni ɗin kamar yadda na gaya maka, na ɗauke ka tamfar ɗana, ni ne zan tsaya maka a matsayin waliyinka a wannan tafiya da za a yi. Saboda haka zan baka gidan da za ka zauna da kai da iyalinka. Ni dai fata na Ubangiji Allah ya sa abokan arzikin juna ne.
Amin Alhaji.
Ka je ka ci gaba da shirye-shirye kamar yadda muka yi da kai, ba wani abu.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya sa
Allah ya saka da mafificin alkhairi Alhaji.
Amin, amin ya sa.
Na barka da
To madalla.
Sahiba bango na fake, sanki nake, na yarda da ke. Zuci zo ki wanke, in kin gida sake, zuciya za ta yi ta bala'i. A zahirin zancen da nake miki a zuciya ƙaunar ki nake yi. Ya sahiba zo ki tallafa mini ga zuciya ki take zubayi. Ki dan tsaya da ki tallafa mini ƙaunar ki zuciya ta Cakar mini in kin ki za ki dubin zamani ga zuciya ta tana bulayi. Ƙaunar ki zuciya ta ta cakar mini, dukkan lakar jikina ta sakar mini, sannan tunani na ya canja mini, akan ki ne nake taka na kayi.
A gaskiya kalaman da kake mini a zuciya har saya ya zan yi. Kalaman ka zuciya ta sun satar mini, na yau alƙawar bana yin lamuni kan soyayyar samarin wannan zamani, amma a yau babu yadda zan yi.
Soyayyar gaskiya Allah nake miki, sirri na zuciya nake faɗa miki, wuta ta so hayakin ta yi tarnaki, numfashi na sama sama yake yi.
A gaskiya kalaman da kake mini a zuciya har saya ya zan yi.
Na fada a rijiya da bayana.
Ni kuma na fada kogin da an kasa koma.
Ki tallafi ya agaji ki fida ni, yarda da ni.
A gaskiya kalaman da kake mini a zuciya har saya ya zan yi. Na yarda san aminci zana yi maka, sirri na zuciya zan warware maka, har sai ka gane kai kaɗai na yi maka soyayyar gaskiya da babu shayi.
In an je ka ba maka roƙon Allah ake, kowa akwai bukatunsa da ya riƙe ni ko a zuciya abin da na riƙe roƙon ki ne addu'ar da zan yi.
Ina same ka na gode wa Ahadu, na samu mai yawan ƙaunar Muhammadu, komai wuya da rintsi san bana gudu, mai san ma aiki nake tsumayi.
Soyayyar adina ne ta jawo mini na sami iri da nake tsumaye.
Hakika Adamu, wannan ita ce ranar da za ka yaye dukkanin wani bakin ciki da ke damunka a rayuwa. Kuma rana ce da za ka gyara dukkanin abubuwa da suka lalace a rayuwarka a shekarun da suka wuce. Ina tabbatar maka, Adamu, rana ce da za ka fitar da dukkanin wani kunci da wata nadama da take damunka.
Ba zan taɓa cimma wannan burin ba, saboda ba zan iya dawo da iyayena wannan duniya ba. A wurinsu ne kaɗai zan iya samun farin ciki, kuma gashi sun tafi da ita har abada kuma ba za su dawo ba.
To yau ina tabbatar maka da cewa za a ga abin al'ajabi. Wanda ya mutu zai dawo yau. Iyayen da suka mutu za su dawo ga ɗansu domin su dawo musu da farin cikinsa. Babu shakka wanda ya mutu baya taɓa dawowa. Amma ina tabbatar maka yau za ka ga abin al'ajabi. Hakika yau iyayen da suka mutu za su dawo ga ɗansu domin share masa bakin cikinsa.
Hakika wannan. Jamila, da ke muka shigo cikin gidan nan. Dan Allah ki gaya min, shin abin da nake gani mafarki ne ko kuma gaskiya?
Da gaske ne abin da kake gani, kuma abu ne da yake faruwa a zahiri.
Ba sai ta bai ba. Tabbas yana tabbatar da cewa na zautu. Babu yadda za a ce mutanen da suka mutu su dawo duniya yanzu. Dan Allah ya faɗa me yake faruwa da ni.
Babu shakka mu matattu ne a gurin mutane, amma a zahiri mu rayayyu ne, muna rayuwa a doron ƙasa kamar yadda ɗan adam yake rayuwa. Mun zaɓi wannan mutuwar ne domin cimma wani burinmu, kuma alhamdulillah mun cimma burinmu. Alhamdulillah Abba, yau kai ne a gabana kana zubar da hawaye saboda shauki da ka daɗe baka gamu ba ni da mahaifiyarka. Abba, yau kai ne ka yi aure, kana tare da iyali, ka zama mutum na gari, kuma gashi kai ne kake ƙoƙarin zuwa wajen aiki don nemo naka na kanka. To wannan jarabawar ta mun yi nasara a kanta.
Abba, wai wannan wani irin jarabawa ne kake gaya min? Wani irin jarabawa kake ba ni labari? Ni na kasa fahimtar abin da kuke so ku faɗa min a nan gurin.
Mun shirya wannan jarabawar ne ni da Alhaji Buhari a ofis ina ran Litinin. Ya rage saura kwana 3 zan yi tafiya.
Yawwa, gaskiya ne. To, Allah bai ina ga so kenan. Na kuma shigar da kayayyakin da ba mu shigar ba na wancan wata. Eh. Ranka shi daɗe, lafiya kuwa?
Alhamdulillah, ya kyau. Lafiya. Lafiya.
Kaɗai ban taɓa ganin ka cikin irin wannan yanayi ba.
Gaskiya. Alhaji Buhari, ina cikin tashin hankali.
Ya subhanallah.
Hakika Alhaji Buhari, ina buƙatar taimako.
Ya subhanallah.
Amma abu ne mawuyacin gaske. Bayan da ban yi ba, babu hanyoyin da ban bi ba yadda kowa yake ƙoƙarin a warware matsalarsa.
Manta matsalar ta kasa ruwa. Haji Buhari, ta kai ta kawo ba na iya rantsawa.
Ya subhanallah.
Ubangiji Allah ya jarabce ni da wani ɗa.
Ya subhanallah. Ranka ɗin me zafi haka?
Alhaji Buhari, Allah ya jarabce ni da kangararren ɗa. Duk wasu abubuwa da ake yi na uba ya wa ɗansa dai ɗan nan ya shiryu, mun yi addu'a ni da ubashi. Maimakon babana ya laushi, ƙara kangarewa yake. Wato ni har na fara jin ma a jikina yaron nan ya fi ƙarfina.
Gaskiya ne. Hakika ni ma ranka shi daɗe ina da labarin kangara ta wannan yaro. Kuma babban abin da yake tayar da hankali shine kasancewarsa shine ɗa ɗaya tilo da ka haifa. Wanda ko babu komai shine magajin kamfanoninka, kai shine magajin gidan baki ɗayansa. Dole hankali ya tashi Alhaji.
Wannan shi fi damuna. Kuma ba baki nawa kaina ba wallahi. Da ta Allah za ta kasance. Wato duk abin da nake takama da shi a nan duniya, to na imanin babana zai lalata shi.
Gaskiya ne, ka san hakika shi Allah yakan jarabci bawansa ta fannoni daban-daban. Amma idan mutum ya dage sai kaga abin kamar an yi ruwa an ɗauki. To, Alhaji, tunda dai abin ya ci matan lufida ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ga wata shawara. Me zai hana ba za a saka shi a wata makaranta ba? Makarantar da za ta koyar da shi irin darasin da bai taɓa saninsa ba a rayuwa.
Alhaji Buhari, makaranta baka ce? Sanin kanka ba ka san tun yana ƙarami babu makaranta da mun kai shi ba. Amma ya kasa nutsuwa ya yi karatu mai zurfi.
Akwai ta. Horar da kowanne irin kangararren mutum, kuma ta tilasta masa ya zauna cikin ta ya ɗauki kowanne irin darasi ne don tilas, ko yana so kuma ko baya so.
Alhaji Buhari, ta yaya za a sa babana a wannan makarantar duniyar da kake gaya mu har a yi nasara ya koyi wasu darussukan da zai amfani da su?
To, hakika ranka shi daɗe, tashin fari sai ka kau da kai. Tilas sai ka nisanta Adamu da kai da dukiyarka. Gashi dai yana da komai, yana da kowa, amma sai ya wayi gari Adamu ya tarar ba shi da kowa kuma ba shi da komai. Wannan shi ne darasi na farko da zai fara ɗauka a wannan makaranta ta duniya.
Ta yaya zan yi in janye abbana a jikina? Bacin duniya ta shaida cewa abba ɗana ne, jinina ne. Ta yaya zan yi na yi nisa da shi? Ai ban da ikon da zan iya kau da shi ko in nasata kusa da shi.
Ba shi za ka kawar ba Alhaji. Kai ne za ka nisantar da kanka da dukiyarka.
Bayan kwanaki 3 da tafiyar iyayenka ƙasar Egypt, shi ne na fara aiwatar da ɗaya daga cikin abubuwan da muka shirya. Akan haka ne na samu wasu mutane biyu a matsayin ma'aikata daga ofishin jakadancin da ke ƙasar Masar, waɗanda suka zo suka same ka suka shaida maka cewar iyayenka sun rasu. Amma zahiri ba haka ba ne, suna nan a ɓoye a wata ɓoya wacce baka san da ita ba.
Ba a jima ba, Alhaji Buhari ya je samu lauya, suka samu ma'aikatan banki na bogi, suka same ka cewa dukkanin dukiyoyina na banki ne bashi ake biya, kuma duk na sa hannu a kan takardu. Ko da a ce ka je kotu, ba za ka taɓa yin nasara. Babana, duk wannan abin shiri ne, mun yi haka ne don mu kawar da kai daga kan dukiyarta. Babu wani banki da yake biyan bashi. Dukiya tana nan, kadarorina suna nan, ba abin da ya same su. Babana, waɗanda suka zo wajenka matsayin ma'aikatan banki ba ma'aikatan banki ba ne, asalin su ma a ƙarƙashin kamfani na suke aiki.
Wannan abu, what is the way out?
To me kake ganin za a yi?
Kawai ni shawara na, kawai mu tattara kuɗaɗen shi kawai mu bashi. Ya je ya duk abin da yake so ya yi da shi. To, yanda aka yi kenan Alhaji. Gaskiya it was smooth.
Alhamdulillah.
Yes, sir.
Barista, na ji daɗi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Thank you, sir. Amin, sir.
Kuma ina fatan dai ma'aikatan bankin ba su wahala da kai ba.
No, not on the contrary. Gaskiya, I said na choosing, I was very sure of them.
Alhamdulillah.
Yes, sir.
Kuma zo Allah a sake jawo kunnen su, wannan abin sirri ne. Kada ya fita waje.
Alhaji, ba problem. Tunda har na ce ma alkawari, in Allah da zan ɗauki wannan alkawarin kuma ba za mu samu problem da su ba.
To in Allah ya kai mu gobe, za ka ga Alhaji Buhari sai ya kawo muku goro mai tsoho.
Yes, sir. Alhaji, it's not necessary.
Ba komai, ba komai.
Kana biya na sosai, so wannan is my duty.
Wannan This is personal kuma.
Gaskiya ne.
Eh, na gode. Ba kowa ba ne zai ma irin wannan.
Alhaji, you are a wonderful man. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ba a jima ba, kana mu komai ka rasa. Labari ya zo mana dukkanin abokananka waɗanda suke ɗaukar mummunan shawara sun guje ka, domin komai ya kare mu. Hatta inda za ka kwana ka nema ka rasa. Wannan ne yasa ka yanke shawara. Assalamu alaikum. Kai, kin gani sai yanzu? Wallahi.
Haka al'amari ya ci gaba da tafiya. Kullum zuciyata cike take da tausayin halin da kake ciki. Ban samu kwanciyar hankali ba sai da Alhaji Buhari ya tabbatar min da cewa ka samu sauƙin rayuwa. Yanzu haka ma kana dab da dawowa gidansu.
Kuma Adamu, wannan shi ne dalilin da ya sanya na zo har gurin da kake sai da kati. Na sayi kati na kuma manta da wata jakata wadda take kunshe da kuɗi har naira miliyan 10. Na yi haka ne da gangan domin na gani shin za ka nemi ni ka kawo min jakata da kuɗi. Idan kai haka to ka fara cin jarabawa. Cikin hukuncin Allah sai gashi ka nemi ni har gida, har inda nake, ka kawo min kuɗi. Wannan shi ne ya sa na tabbatar da eh, mun ci nasara a wannan jarabawa da muke maka.
Da Allah, ne gidan Alhaji Buhari?
Eh, nan ne.
Ok, to shi nake nema.
Ka gaya masa kafin ka zo?
Ban gaya masa ba.
To wa za a ce mishi?
Ki ce masa wanda ya sayi kati a wurinsa jiya, wani mai sai da recharge card a cikin gari.
Okay. A lokacin ne na fara gudanar da nawa aikin da ke a ɓangarena.
Jamila, kina so ki ce min duk zaman da muka yi tare da ke kina sane da wannan shirin?
Tabbas na sani Alam. Me zai hana ni sani kuwa? Tunda ina ɗaya daga cikin mahaɗan nemo maka kyakkyawar rayuwar da kake ciki a yanzu. Na fara sanin wannan sirrin ne tun ranar farko da ka fara zuwa gidanmu. Lokacin da ka maiwa da Abba na jakarsa da ya manta a gurinka. Bayan fitarka ne na je na iske mahaifina cike da tambayoyi a cikin zuciyata. Sai nake tambaya Abba na wai shin dama akwai talaka masu irin wannan zuciyar har yanzu a wannan zamanin namu?
Ƙwarai kuwa Jamila, ai duk da yadda kike ganin duniya ta lalace, to na Allah ba sa.
Na amince Abba. Shi ne albishirin da na yawa Abba na tun a wancan lokacin. Kuma a lokacin ne ya shaida mun duk yadda abin ya samo asali. Duk rashin jituwar da muka dinga samu tsakanina da kai, da almubazzaranci da dukiyar Abba.
Duk mun shirya hakan ne da gangan don mu gwada tattalinka da riƙon amanarka. Da kowa ya gamsu da jarabawar da aka yi maka, sai aka tabbatar lallai ka ci maki mai yawa cikin jarabawar da aka yi maka.
Yanzu ban san me zan fara yi a tsakanin kuka da murna ba. Amma dai duk da Umar manaja ta yi min nauyi a bakina, ba zan iya faɗin ta ba. Saboda ka yi min komai a rayuwa. Kai ka haɗa ni da Jamila wadda ta taka rawar gani a cikin gudunmawar da aka bani. Jamila, ke ma kin cancanci in yi miki yabo mai tarin yawa da kuma godiya. Domin kina ɗaya daga cikin mutanen da zan fifita a cikin rayuwata. Saboda ke aka taru aka ta tsohon labarina, aka sake rubuta sabo wanda kowa idan ya karanta zai so ya ji ina ma a ce ni ne Adam. Na gode muku gabaki ɗaya. Allah ya saka muku da alkhairi.
Na sadaukar da wannan da godiya ga dukkanin iyayena domin su ne ƙashin bayan samun wannan ranar mai cike da farin ciki.
To mun gode. To mu ba za mu tashi mu gudu, kun san har yanzu muna kewar tsohon gidanmu. In akwai wani tattaunawa ma haɗu a can sai mu tattauna.
Ina da alfarma.
To,
Ni na ga tun da aka fara wannan al'amarin, Umma da Abu da ƴar goya suke.
Ya kuma?
Na ga tun da aka fara kai kullum a gida kake ba ka fita. Ita kuma Umma kullum kuka take. Kai ko an je ganin ka ma ba ganin ka za a yi ba. Don haka ina gayyatar ku zuwa gidanmu don ku ci girki mai daɗi kuma ku ga jikanku. Kuma girkin ma irin namu na zamani wanda zai sa wa manta da gidan naku.
Eh, dan iyayenki mun ba su da kanki ne, ba abokan wasan ki ba ne.
Baba.
To.